Bala'in da muke fuskanta ya fi ƙarfin mu, ya Allah. Allah, an rinjaye mu ƙarƙashin yaudarar da aka yi mana. Allah, al'amarin Najeriya mu mun sani, ko shugabanninmu ba su faɗi ba, tafiyar da al'amarin ƙasar nan ba a hannunsu yake ba, yana hannun Yajuju wa Majuju. Ya Allah, Yajuju wa Majuju sun shigo Najeriya, suna kashe mutanen Najeriya. Allah, kai ne shaida, ba mu yi wani laifi ba, ba mu yi musu laifin komai ba. Laifinmu guda ɗaya tak, sun jingina da sunan addinin ka suka kai ga wannan kujerar, sai suka juya baya suna saran mu da gariyo, suna saran mu da gatari, suna dukan mu da sanduna. Allah, ka tausaya mana, ba mai tausayi mu idan ba kai ba. Allah, duk mai hannu cikin waɗannan al'amura na kashe-kashen nan da yanzu ku diba jihar Zamfara, ashe muna magana lokacin muke magana ɗin nan, a jihar Zamfara akwai wani ƙauye, su kuma suna nan suna cikin wani bala'i. 'Yan ta'addan da suka shigo masu suka kewaye garin gabaki ɗaya, ɗan samari waɗanda suke da makamai aka yi fafata, harsashi ya ƙare, harsashin mutanen gari ya ƙare, ba sauran harsashi. Ga mata can, ga tsofaffi can wurin da suka zo can bayan gari kuma, wanda duk ya fita zai gudu, dama suna nan wurin, sai su kama mutum. Jiya nan ko shekaran jiya, sai su ɗaura mutum ta hannu da hannu bayan can wurin, sai a ɗaɗɗaure, a kwantar da mutum, sai a yanka shi. Akwai waɗanda suka shiga cikin ɗakunansu irin namu na ƙauye ba, Allah ya mala, suna cikin ɗakunan, "Ku fito," shiru, "Ku fito," shiru, suka banka wa ɗakunan nasu wuta. Ga hotunan gawarwakin nan sun ƙone baki karan. Wani ya laifin wa'annan mutanen? Kuma mana wannan abin da ke gaya maka, billahi allazi la ilaha illa huwa, fadar shugaban kasa tana sane, chief of army staff yana sane, chief of naval staff yana sane, chief of air staff yana sane, wanda yake chief of defense staff yana sane, wanda yake minister na defense yana sane, wane ne yana sane, duk security sun san da wannan. Amma mutanen suka ci karansu ba babbaka, ba wanda ya je musu, ba gudunmawa, sai daga baya sun gama kaf. Wace irin ƙasa ce wannan? At this juncture, ya kamata mu yi wa Bala, ba su gwamnan Bauchi, me sunan shi? Bala Muhammad ne mushi addu'a ta alkhairi. Bari ga muku, bari duk abin da ke tsaka mu ba mu da harkar kana jam'iyya kaza. Mu abin da muke buƙata, wane ne namiji tsayayye da zai ba al'ummar shi kariya? Bala Muhammad da ya je diba barnar da aka yi ƙauyen da ke wajen Alƙaleri ɗin da yawa walmari ɗin nan ko, ga mutane firjit a primary school. Bala Muhammad ya ce, "Bari in ga muku magana guda ɗaya. Allah ya ba mu arziki, shi ne ake so a hana mu cin wannan arzikin. To ba su yarda ba. Dalili kuwa, ku sani, babu inda za mu ƙara gudu mu je wani wuri, maganar guje-guje ya ƙare. Da kaina zan nema muku makamai, akwai mazaje a cikinku, in sun zo suna kisa, kuma ku kashe su." Bala Muhammad bayyana ya faɗi, ya ce zan je kowa ya zan buga da shi a Abuja, dole za mu samo makamai, za a ba ku, ku kare kanku. Ba ya ce ba wanda zai ƙara gudu daga cikin garin shi, kamar shawarar da kamar ina. Ya ce kuna da mazaje, kuna da matasa, kuna da ƙarfi. Allahu akbar. Sai na tuna wata aya cikin Alkur'ani, wala tahinu fi ibtigha'il qaumi.
ولا تهنوا في ابتغاء القوم إن تكونوا تألمون فإنهم يألمون كما تألمون وترجون من الله ما لا يرجون.
Allah ta'ala ya ce wala tahinu, kada ku yi rauni, kada ku tsorata, kada ku girgiza, kada duk inda ake algatu mala. Wannan ba wai sai inda musulmi kaɗai suka ba, kiristoci ba su matasa a garin su, ba sa iya kare garin su.
Mu musulmi ba ma iya karewa. Miyagu ne fa daga waje suka faɗo mana fa, alga malam. Tunda mun ƙi yarda mu kashe juna, mun ƙi yarda mu yi faɗa addinin Kirista da addinin Musulunci, mun ƙi yarda mu riƙa rigima ana hayaniya, to ga sunan sun zo da kansu yanzu za su halaka mu, sai mu zauna muna kallon su. Wala tahinu, kada ku yi rauni, kada ku ji tsoro, fi ibtigha'il qaumi, cikin neman waɗannan mutanen, yadda suke neman su kashe ku, kuma ku yi ta neman su, ku yi ta kashe su, inda Allah ta'ala. Sai Allah ya ce in takunu ta'lamuna, idan kun kasance kuna jin zafin sara, kuna jin zafin alburushi, kuna jin zafin duka, fa innahum ya'lamuna, su ma suna jin zafi, kama ta'lamuna, kamar da kuke jin zafi, inda Allah tabaraka ta'ala. A nan ne Bala Muhammad ma yake cewa ba kwa ganin ƙauye kaza da suka je aka gwarza suka kashe mutum guda huɗu, aka kashe musu mutum wajen guda 20, ba su ƙara komawa ba. Wani gwamnati muke jira? Yaushe za ta zo? Ina gwamnatin take? Gwamnatin da tunaninta ko tunaninmu a cikin zuciyarta babu kwata-kwata. Duk wanda ka gani ɗan siyasa a Najeriya, zuciyar ta fita daga inda take, ta zo tsakiyar kanshi ta tsaya, abinda yake kallo kawai 2027. Wanda suka kallo kenan. An kashe kaza, an kashe kaza. Haba mana, yanzu ko kaji ake ta yankawa kullum haka, hankalin mutum da kamata ya tashi ba. Kana shugaba, wai kana da wani wai 2027. Kada Allah ya kai ku 2027. Yawa, ai wa'azi ne, Allah na yin wa'azi ta hanyoyi da yawa, ya tara su, ya tara su, ya tara su wuri guda, wayar kuma hu menene Allah ya rama jami'an. Mun gano na magana. Ai ya ce in Allah ya ga dama sai ya tattara, ya tattara, ya tattara, ya tattara, shikenan sai ya musu kamun kajin kuku. Malamin, baka san kamun kajin kuku ba, ka je fila ka tambaya, ka ce da Allah ina mai dafawa amaloko abinci a makaranta ne ake maganan kamun kajin kuku, da Allah ya yake? Tambaye shi. Mu tashi mai ta addu'a. ‘Yan uwanmu da suke can, idan akwai dabarar da za ku yi, ku tsaya ku yi, a buga, a buga. To, ka gani? Amma da tsalle-tsalle, tsallen kwaɗo da kuke, tsallen tsallen, ka ga kwaɗo? Jama'a, in ka ga kwaɗo na tsalle, a cikin ruwa yake ko ba cikin ruwa ba? Wani irin ruwan? Ruwan sanyi ko? Yawa, wani lokaci ta ko ba haka ba? Idan bai tsaya inda yake ɗin nan wannan ruwan ba, bai wadatu da shi ba, wata rana in Allah ya yarda sai ya faɗa cikin tafasasshen ruwan zafi. Don wanda yake tsalle-tsalle saboda biyan bukatarsa, ba biyan bukatar jama'arsa ba, in Allah ya yarda tsallen nan da ka yi, to ka yi diving, ka yi alkabara, ka faɗa cikin ruwan zafi insha Allah. Mata, yara, malam, mata, yara a kashe ma yara, a kashe yara, mata a kwashe a je a yi zina da su, matan mutane, matan bayan Allah. Ga namu yaran a cikin gari idan suna ta ƙwallo, suna ta wasa, suna ta kaza, alhamdulillah. In ka wuce ka ga waɗannan yaran, sai wancan hoton sai ya faɗo cikin zuciyarka. Yanzu haka yara irin wannan ko ƙasa da wannan, da iyayen mata, uwar ta riƙe shi a hannu, ana ta fika gudu cikin daji, ana kana jin ana harbe harbe. In ta ga bala'i yayi bala'i ma sai su yaran azumi a bakin su. To me yasa ba za mu ce Allah ya tsine muku albarka ba? Ka gaya min dalili. Allah rama wai tsini wannan mai wajen tafsiri ana yawan tsinuwa. Ai Allah ne ya tsine maka, ba ni ba. Ni mai laifi na? Allah ne ya tsine maka. Yanzu nan gurin ba Rabi Bako ne da ya rasu muka yi ta'aziyar shi a nan wurin a makaranta ba? Algatu malam, akwai wanda ya musu abin da muka faɗi game da Rabi Bako? Abin da ya bayyana gare mu, ya shuka abin alkhairi. To kai kana shuka na tsiya.
Kana da hannu cikin kashe jama'a, kashe mutane, kisa, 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 ba ku da wani abu sai kisa. Wai Allah raba, akwai inda Allah ya tsinewa mai kashe mumini da gangan karara ko babu shi ne wai?
ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها.
Bayan jahannama fa?
وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما.
Allah ta'ala ya ce, wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan, duk wanda yake kashi, ya katul, yake kasa, ba wai ya kashe ba, ya katul fi'il mudari'an ne. Duk wanda yake kashe wani mumini muta'ammidan da gangan, bayan Allah nan da azumi bakin su na Gwoza ɗin da na baku labari, waɗanda aka halaka aka yanka, da suka shiga, algatu malam, limamin masallacin suka fara yankawa da azumi bakin shi, suna sallah sauran bayan Allah. Fajza'uhu jahannam, duk wanda yake kashe mumini da gangan, Allah ce sakamakon shi wutar jahannama, khalidan fiha. In ya shiga jahannama a cikin wannan rayuwar na kisa, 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 to khalidan fiha, yana mai dawwama a cikin jahannama, inji Allah. Wa ghadiba Allahu alaihi, baya Allah ya turmuza shi cikin wutan jahannama, har abada yana ciki dawwamamme, ba ranar fita, kuma Allah ya yi hushi da shi, wa la'anahu, kuma Allah ya tsine mashi, wa a'adda lahu azaban azima, kuma sannan Allah ya mai tanadin azaba mai girma ranar tashin alkiyama. Abubuwa wajen guda biyar a kanka, ka yarda su same ka saboda biyan buƙatar wani katon banza, ɗan majalisa, shugaban ƙasa, minista kaza, alhaji wane, jam'iyya kaza, wane ne shi ya sa ku, shi ke siyo makamai. Ranar da Allah zai danna ka a cikin jahannaman kana mai dawwama, Allah na fushi da kai, Allah ya tsine maka, kuma sannan ya ƙara maka wata azaba daban. Ina wancan mutumin yake a lokacin nan? Saboda haka ka sani tare kuke. Duk wanda ya taimaka da magana, ya taimaka da dukiya, ya taimaka da ofis ɗin shi, ya taimaka da matsayin shi, ya taimaka da iliminsa, wancan ya riƙa kashe mutane, to mai kashe mutanen, wannan bala'in ba zai same shi ba face tare da wannan mutumin, tare zai same ku. Oho, ya rage na mutum. Mu dai abin da Allah ya faɗi ne. Kuma lahira dai za a je, ko ana so ko ba a so. Duk dabarar mai dabara sai ka mutu. Idan ba ka so ka mutu, in ba ka so ka mutu, akwai yadda za ka yi tun farko. Tun farko akwai yadda ya kamata ka yi. Da ka ji uwaka, uwaka, ba fa zagin ka ne ba, da ka ji uwaka za ta haife ka, sai ka ki fitowa duniya. Koko sai mutum ya samu wata kwana sai ya laɓe da ta nishin naƙuda, ce ko da ni nan kuna na yi taking cover wallahi, sai dai ki haifi wani ba dai ni ba. Ko da ba za ka mutu ba, amma ba dai ka zo duniyar ba, sannan ba gashi an kama hanya ba. Duk wa'annan mutanen yanzu bika, wane ne wanda bai kai 60 ko ya haura 60 a cikinsu ba? Su a Maroko ma shekara 150. Ɗan dukwikwi. Shi ya sanya, alhamdulillah, bari ka ji, shi ya sanya ya an je taro sai an riƙa riƙe mutum, ana riƙe shi, ba haka malam tun tsawa zai yi. Ga ku ga ramin kabari, ga ku ga lahira, ga ku ga Azra'ilu dab yake da ya amsa ku. Ciwo ya cinye. Duk wanda kaji ya ce zai je medical check up a waje, na rantse da Allah, ciwo ne ya ci ya cinye shi, bala'i. Saboda haka muna roƙo Allah tabaraka wa ta'ala ya tsare mana imani, 'Yan uwanmu da ke cikin wayannan bala'o'i, ya Allah ka taimake su, Allah ka taimake mu, Allah ka ba su kariya, Allah ka ba mu kariya. Waɗannan da ke shiga suna kashe mana al'umma, suna kashe bayin Allah, bayin Allah da yake tun da ake gwamnati a Najeriya ba su ma san ana wata gwamnati ba, ballantana ka ce da su ake cin kuɗin gwamnatin, ballantana ka ce da su ake cuwa-cuwa, ba su ma san ana yi ba. Sai 'yan kaɗan da aka samu su bayan Allah, wani lokaci masu imani, suke zuwa inda suke a ƙauyukan nasu: "Ku yi haƙuri, za a yi muku burtsatse, ku yi haƙuri, za a gyara makaranta." Amma in ba irin wannan tsirarin ba, har a gwamnatin ma a gama ba su sani ba. Gidan ƙasa danni cushi ne ake samu da ainihin abin nan ɗan katako ko kuma ɗan abin nan ciyawa, mutum bishiya ya samu ya raɗe da iyali a ciki, a bi su a yanka su da hannu. Allah, mun yi imani kana nan. Allah, mun yi imani kana kallo. Allah, mun yi imani ba abin da ke koyuwa gare ka. Allah ka kawo gudunmuwa. Allah ka kawo gudunmuwa. Allah ka kawo gudunmuwa. Allah ka kawo gudunmuwa. Mutanen nan bayin ka ne, ba su gagare ka ba, da su da iyayen gidansu gabaki ɗaya. Allah ka wargaza su, Allah ka tarwatsa su, Allah ka wulakanta su, Allah ka wulakanta su, Allah ka la'ance su, Allah ka la'ance su, ka kinkimo bala'in nan, ya Allah ka ɗuga musu. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
آمين.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
آمين.
وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
آمين.
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا.
آمين.
ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا. واعف عنا واغفر لنا. وارحمنا، أنت مولانا، فانصرنا على القوم الكافرين.
آمين.
فانصرنا على القوم الظالمين.
آمين.
فانصرنا على القوم المجرمين.
آمين.
برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
آمين.